إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 28 ga watan Rabi'ul Awwal a shekara ta 1444, wanda ta daidai da 24 ga watan 10 shekara ta 2022. Ci gaba da karatun cikin littafin Al-Mulakhas Fiqhi na Sheikh Salih Fawzan hafizahullah. In ban manta ba, har yanzu dai muna nan cikin kitabu sala, kuma satin da ya wuce mun shiga babu fi zikiri ba da sala, babu da yake magana akan yin zikiri bayan gama sallah, wanda yana daga ciki malam ya mana shimfiɗa na muhimmancin zikiri da kuma dalilai da shari'a ko kuma dalilai da ya sa Allah subhanahu ta'ala ya ke biyo bayan kowace ibada, musamman manya-manyan ibadan nan, bayan kare su a yi su da wasu zikirai da Allah subhanahu ta'ala za ka ga ya yi ishara da zuwa ga a rinka ambatansa bayan ƙara wannan ibada, domin ya zama dokar bawa ya ɗauka cewa yana ba da wannan ibadan shi kenan ta ƙare, ba wani kuma alaƙa na ambatan Allah tsakanin shi, wato ba wani alaƙa tsakanin shi da Allah sai wata ibada ta dawo. Kamar misali, mutum ya yi azahar ya ɗauka sai wata la'asar kuma, a'a, tsakanin azahar nan da la'asar Allah yana son ka ci gaba da wato sada wato wannan munajati tsakaninka da shi. Don haka gaban da za mu tashi shi ne malam yake cewa wa sunan, yana daga cikin wato ya zo a cikin wato littafin sunan min hadith Abi Dharr, a hadithin Abu Dharr al-Ghifari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qala fi duburi salati al-fajr wa huwa Thani rijlaihi qabla an yatakallam. Dukkan mutumin da ya faɗa a lokacin da wato ya ƙara sallah bayan sallarsa na subahi, alhali yana nan a tabbace a wajen da ya yi wato sallan nan, ma'ana kafafunsa suna dire a wajen da ya sallan nan, wato wajen da ya sallan yana zaune a wajen, kafin ya yi magana ya ce: la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ashara marrat. Dukkan mutumin da ya ce babu abu bauta da cancanta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya, mulki duka nasa ne, kuma haka nan godiya mara iyaka duka nasa ne, shi ne rayayyen da bai mutuwa, mun gane, kuma shi ne mai rayawa ɗin, kuma shi ne mai kashewa, kuma lallai shi akan komai mai iko ne. Ya faɗa haka sau 10, to kutiba lahu ashru hasanatin, za a rubuta masa ladaddaki kyawawa guda 10. Wa muhiya anhu ashru sayyi'at, kuma za a tafiyar masa da wato zunubansa guda 10. Mun gane ko? Za a tafiyar masa da zunubai guda 10. Wa rufi'a lahu me wa rufi'a lahu ashru darajatin, kuma za a wato ɗaukaka darajar shi.
Shi wannan bawan Allah da ya faɗa wannan, to wannan yinin nasa dukkansa zai kasance wato an katange shi daga dukkan wani abin ki, dukkan wani abin ki za Allah zai kare shi daga wannan abun. Sannan wa kurisa min shaytan, kuma za a kange shi, za a sa katangar ƙarfe tsakanin shi da shaytan. Sa'annan walam yanbaghi li dhanbin an yudrikahu fi dhalika al-yawm, kuma sannan bai dacewa ga zunubi, mun gane ko, har ya kasance ya riske shi a wannan yini. Yace illa shirka billah aw illa shirki billah, sai dai shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala, wato ma'ana ko wani zunubi ya makale masa, to za a tafiyar masa da shi. Don haka ma'ana in ba shirka yayi ba, to duk wani zunubi ba zai makale a jikin shi ba, ba zai samu, ba zai, zunubi ba zai manne da shi ba, kamar ya sa wani abun wankewa ne wanda ko zunubi ya hau jikin shi ba zai samu wajen zama ba. Dan haka ya ce hada hadithun hasanun sahih, wannan hadisi wato hasan ne kuma wato sahihi ne, wato ta wani ɓangaren hasan ne, ta wani ɓangaren sahihi ne, kamar yadda wannan hadisi ya zo wato a Sunan Tirmidhi kenan. Sannan ya ce wa qala hadisun sahihun gharib, hasan sahihun gharib, ya ce hadisi ne wanda yake hasan ne kuma sahihi ne kuma gharib, wato hadisi ne da ya zo garibi, ya zo ta hanya ɗaya ne bal bal, mun gane ko? Eh, sannan ya zo a Sunan Nasa'i shi ma, mun gane ko, kuma sannan Imam Bazzar shi ma ya zo ya kawo wannan hadisi, mun gane? Eh, ya ce wa rawahu ay wa warada anna hadhihi tahlilat, kuma lalle ya zo cewa waɗannan tahlili din, la ilaha illallah zuwa ƙarshe, mun gane, ya zo cewa ai al-ashrahu, waɗannan guda 10 da mutum zai faɗi, to qalu ba'da salatul maghrib aidan, ana faɗin su, mutum zai faɗe su kuma har ila yau bayan sallar magriba, tunda wancan an ce bayan sallar alfijir ko, to bayan sallar magriba ma zai faɗe su, mun gane. Fi hadithu Ummu Salama, ya zo a hadisin Ummu Salama cewa bayan alfijir to da magriba ma ana faɗi, mun gane ko, inda Ahmad, a ruwayar Ahmad ya zo bayan magriba ma ana faɗin haka. Wa hadithu Abi Ayyub al-Ansari fi Sahih Ibn Majah ay Hibban, sannan ya zo hadisi ma na wato Abu Ayyub al-Ansari wanda yake Ibn Hibban ya kawo shi, mun gane ko, a sahihinsa. To amma duk da haka wannan hadisi akwai cece kuce a kansa, wannan wanda muka ji cewa mutum ya faɗa guda 10 a kaza kaza, wannan akwai maganganun malamai na wato raunata hadisi, mun gane. Eh, sai dai duk da haka ba laifi, akwai maganganu, akwai sauran hadisai da suke da wato kamanceceniya da wannan waɗanda suka su sun wato inganta, kamar yadda nan za mu kawo wato cewa lalle kamar hadisin Muslim gashi nan akwai wato cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, babu yuhyi wa yumiit, mun gane a wannan, mun gane shi ma ashra marrat, mun gane ko, shi ma Imam Nasa'i ya kawo, mun gane ko, ya kawo wannan hadisin. Sannan ka duba wato Sahih Targhib wa Tarhib, mun gane ko, eh, wa Tuhfatul Ahya libini Baz na wato Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah, mun gane. To sannan har ila yau kuma Abu Dawud ma ya rawaito haka nan, Ibn Majah, mun gane ko, duka da Ahmad duka sun rawaito haka nan, Sahihu Targhib wa Tarhib shi ma wato, sannan da Sahihi La sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marratin, shi kuma so 100. Mun gane? To wannan na so 100, mun gane ko? Eh, wato idan asbaha, haka nan kuma shi ma wannan idan mutum ya waya gari, haka nan ya yammaci, ana son wato musamman ya waya gari ana son ya faɗa su 100. Mun gane? Ya faɗa wannan su 100. To shi ma dai kaga ba yuhyi wa yumiit. Mun gane? To duk da akwai wanda ta zo da yuhyi wa yumiit din ita ma faɗi su 10, amma dai maganar wancan gwaggwaɓar ladan da aka jeranto ba shi a ciki. To a na wannan faɗi su 100 shine hadisi ya zo cewa man qala mi'ata marra, dukkan wanda ya faɗa wannan su 100, mun gane ko, fi yawmin, a wani ya faɗa wato la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir so 100, to lalle wannan mutumin kanat lahu adlu ashra mai riqab, to wannan za ta kasance masa kamar daidai da ya ‘yanta bayi 10 ne, kamar a wannan yinin ya samu bayi guda 10 ya ‘yanta su, sun zama ‘ya'ya, ladan da zai samu. Sannan wa kutiba lahu mi'ata hasanat, kuma za a rubuta masa wato ladaddaki guda 100, kyawawan ayyuka guda 100 za a rubuta masa na lada. Sannan wa muhiyat anhu mi'ata sayyi'a, sannan za a tafiyar masa da zunubai ko kurakurai guda 100. Za a samu kurakuran shi guda 100 a shafe masa su, a goge su da dosta, ba su yanzu, an yafe masa su. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan yawmihi dhalik hatta yumsi. Sannan wannan faɗin da yayi zai zama to sanadiyya na sa katangan ƙarfe tsakaninsa da shaitan. Ya sa wata katangan ƙarfe ne, ya kawo wata silke ne bulletproof, ya sa tsakanin shi da shaitan na wannan yinin nasa har zuwa lokacin da zai yi kai yammaci. Daga safe in ya faɗi, to zai kai shi har yammaci. Mun gane ko? Eh. Sannan walam ya'ti ahadun bi afdali mimma ja'a bihi illa ahadun ne amala akthara min dhalik, sai dai wato mutumin da babu wanda zai kai shi yawan lada, shi wannan bawan Allah ne faɗa wannan, to babu wanda zai zo ran tashin alƙiyama da lada a yin wannan irin na irin wanda ya fi shi, sai dai mutumin da ya faɗa kwatankwacinsa. Mun gane ko? Eh. A wani ya ce au akthar min dhalik, ko kuma ya faɗa abin da yake ya wuce na wancan, zai zo da ladan da babu wanda zai zo da lada irin nashi da ya aikata a wannan yinin, sai dai mutumin da ya zo da wato aikin da ya gota ya yi daidai da nashi, ma ya faɗa irin wannan su 100, to sun zo shi ma ya faɗa, shi ma ya faɗa su 100, shi ke sun yi daidai, ko kuma mutumin da ya faɗa fiye da su 100. Kamar yadda Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi da Imam Muslim. Mun gane ko? Yawwa. To wannan kaga yana daga cikin wato abin da malam ya kawo. To kaga game da la ilaha illallah ɗin nan, duk da wancan kaga an kawo wancan hadisin, duk da akwai cece kucen malamai, to amma dai kaga ga wasu wanda suke kusan musamman wannan na faɗi so ɗari, kaga yana daidai da kusan abubuwan da wancan hadisin ya zo da shi, sai dai wancan faɗi su 10 ne ko kuma sannan na faɗi su 10 ma akwai wancan. Mun gane? Eh, shi ma wato haka ake son mutum ya faɗi, wato na wancan so 10 ma a wani kaulin ya ce, wato na wancan na Abu Dawud da abin da ya ce, ai in mutum au marratan wahida inda ƙasar, to ko da ba komai komai kana ka kasance ƙarshen makasalanci, to bai kamata a ce ko so ɗaya baka faɗi ba, ko so ɗaya ka faɗi in kasalan naka ta kai ƙarshe. To da haka ne kaga wannan ya nuna maka wannan tahlilin Yana da kyau, yana da kuma muhimmanci faɗin la ilaha illallah, domin kalma ce wanda take mai tsadar gaske. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da haka mu iya ƙoƙari mu kiyaye wannan bayan wato mun ƙara sallah, musamman wato da safiya da maraice. To wannan kenan. Sannan malam ya ci gaba da cewa wato wa yaqulu ba'da al-maghrib wal fajr aidan, mutum kuma zai faɗi bayan magariba da subahi har ila yau, zai ce rabbi ajirni, rabbi ajirni minan nar, Allah ka kange ni daga wuta, Allah ka tsere da ni daga wuta. Mun gane ko? Zai faɗa ka ne sab'a marratin, zai faɗa su bakwai. Lima rawahu Ahmad wa Abu Dawud, kamar yadda Imam Ahmad da Abu Dawud suka ruwaito. Mun gane ko? Eh, wa Nasa'i da Imam Nasa'i wa Ibn Majah wa ghayruhu, da Ibn Majah da wayansu su duka sun ruwaito wannan hadisi. To amma nan malam kawai ya kawo ɓangare ne, akwai wato ruwayan da ta zo ko ya tabbata a sunna, mutum yana cewa Allahumma inna nas'aluka aljanna ko Allahumma inni as'aluka aljanna su takwas. Sannan sai ka ce Allahumma ajurni minan nari su bakwai. Eh, aka ce wanda ya roki Allah aljanna, ta ce Allah shigar da shi ciki na. Sannan wuta za ta ce ni ma ka tsare ni daga ka tsare shi, ka tsare shi daga gare ni. Da haka dai yana da kyau mutum ya zama to ya saba wayannan addu'a, ka rinka neman tsarin Allah daga wuta. Dama duk fagauniya da duk wani abu da muke kai komo, ai dama bainal khawfi war raja, tsakanin tsoro da fata ne ai duka biyun ake so. Ba a san mumuni ya zama to ya karkata ɓangare ɗaya. Ana san ka zama to kana fatan wato rahaman Allah, kana sa rai da Allah zai maka rahama, za ka samu rahamansa ka shiga cikin gidan aljanna, kana kuma tsoron azabansa. Haka ake son dama ka kasance, kamar yadda manzon Allah ya ce ma ɗaya daga cikin sahabbai da ya zo yana gab da zai mutu, ciwo ya tsanani gare shi, yake cewa ya kake ji wani? Ya ce wallahi ga yadda nake ji, ni dai yanzu ina tsakanin tsoro, in na tuno ɓangaren laifi na zan ce kawai ba zan sha wajen Allah. To sannan kuma wani lokacin nan in na kuma koma ta ɗaya ɓangaren na rinka tunano rahaman Allah subhanahu wa ta'ala da wato falalansa, sai da rinka sa rai da rahaman Allah zan shiga aljanna, ai na tsira. Ya ce to wallahi haka mumini dama ya kamata ya kasance, kuma wannan shine alamar mutum yana da imani. Da haka kan wanda ya ce shi zai rinka bauta ma Allah ne kawai shi saboda dai kawai shi dai kawai saboda wallahi shi dan tsoron wutan Allah ɗin nan ne, ba ruwan shi ba dan rahama Allah ba, a ya faɗi. Wanda ya ce ai shi kawai ba ruwan shi wallahi ba dan tsoron Allah nake abin nan ba, kawai kullum saboda dai ina fatan aljanna ne kadai, ba na tsoron azaban Allah. A kullum ana son ka haɗa guda biyu, musamman lokacin da ka zo mutuwa, to ana son ya zama to in ma son samu ne karkatar da ko da za ka kawo su duka, to amma malamai suka ce ka ƙara rinjayar da ɓangaren sa rai da rahaman Allah. Mun gane? Eh, wallahu ta'ala a'lam. To dan haka mutum ya kasance yana waɗannan addu'a, Allahumma inni as'aluka aljanna su takwas, Allahumma ajurni minan nar su bakwai, safiya da maraice. Sannan malam ya ce thumma yusabbihu Allah ba'da kulli salatin 33 wa yahmuduhu wa yahmaduhu 33 wa yukabbiruhu 33. Sannan mutum zai kasance tasbihi subhanallah subhanallah so 33, walhamdulillah walhamdulillah so 33, Allahu akbar Allahu akbar so 33 shi ma. A wani ruwaya yana zuwa aka ce Allahu akbar ɗin so 34, ya zama 100 kenan a wani ruwaya. Sannan kuma kamar yadda ya zo a wani ruwayan shi ne kamar yadda ya zo a wannan, wa yaqulu tamama Sannan sai mutum ya faɗa cikon na ɗarin, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya cika na ɗari da shi. Kaga wannan kalma ne tana nan tana kai komo, saboda tsantsan kore dukkan wani abin bauta ne wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Dama ita ce ai kalmar shahada. Annabi wal ithbat, dama kalmar shahada ke ka kore kowa da kowa, to sai kuma ka zo ka tabbatar da Allah. Ka ce la ilaha, babu wani abu bauta gaba ɗaya, kowa ne, sai ka zo kai istithna'i ka ce illa Allah, ka tabbatar da Allah shi kadai. To wannan kalma ita ta komai tsada a duniya. To shi yasa za ka ga yawanci ake kawo ta gashi, kaga a nan ma an ƙara kawo ta, ka cika na 100 bayan ka yi waɗancan 33, kaga 99, sai ka cika wannan ya zama to cikon na 100. Don haka idan mutum ya faɗe ta, saboda wato limarawa Muslim anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, saboda a wato hadisin da Imam Muslim ya rawaito, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sabbaha Allah fi kulli salatin 33, dukkan wanda wato ya ma Allah tasbihi ya ce subhanallah bayan kowace sallah ya faɗa su 33, wa hamidallah 33, sannan ya yaba Allah, ya gode ma Allah, ya ce alhamdulillah su 33 shi ma, wa kabbara Allah 33, ya girmama Allah, ya kambama Allah, ya ce Allahu akbar su 33 shi ma. Sannan ya ce wato watilka 99, wannan shi zai baka wato 99, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce thumma qala tamaman mi'a, sannan mutum sai ya faɗa a cikin na ɗari la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace sai ya faɗa wannan ya zama to shine cikon na ɗari. Manzon Allah ya ce duk mutumin da ya faɗa haka, gufirat lahu hadaya, za a gafarta masa zunubansa. Wa in kanat mithla zabadil bahri, ko da ko wannan zunuban nasa sun kai yawan kumfan teku. To kaga mutum ya zama to yana samun wannan akai akai kullum safiya da maraice. Anya mutum zai zauna da zunubai sosai kuwa? Shi yasa irin waɗannan abubuwan kar ka ɗauka kawai ka zo ka yi sallah shi kenan. Allah ya buɗe mana hanyoyin rahamarsa da yawa ga su nan saboda me? Tausayi da jin kai gare mu. To sai dai wannan za a gafarta masa zunubansa. Alkaba'ir ko as-saga'ir, malamai sun tattauna, akwai malaman da suke ganin ai har da kaba'ir din, akwai kuma wanda suke ganin wato wanda kaba'ir saga'ir ne kadai. Duk da wato ni dai a fahimta na da kuma hujjoji da na iya karantawa, wato banda kaba'ir, saga'ir din ake magana. Saboda manzon Allah, ai Allah subhanahu wa ta'ala ce in tajtanibuna kaba'ira ma tunhauna anhu ko nukaffir ankum sayyi'atikum, in kun nisanci manya-manya daga cikin zunubai, to za a gafarta muku kanana. Kuma sannan yawanci in muka duba da kyau, yawanci mafi yawanci in ka ji an yi maganar wato zunubai, to an fi maganar saga'ir wajen kankarewa, kamar irin na su a ce in aka azabci ranar Arfa ko azumin Arfa tana kankare zunuban kaza, ko kuma wato azumin Ashura tana kankare zunuban kaza, ko kuma a ce maka sallah daga lokacin da ka zo ka yi alwala kana tafi da kana wanke zunubai, haka ka zo ka tako masallaci zuwa masallacin ana ɗaukaka darajar ka ana kankare maka zunubai. Yawanci in ka duba waɗannan yawanci magana saga'ir ne, saboda wato yawanci manya-manyan zunubai suna buƙatar waɗancan ƙa'idoji da malamai suka kawo, waɗancan ƙa'idoji na tuba na waɗancan guda uku ko kuma guda huɗu in ya haɗa da me, in ya haɗa da haƙƙin ɗan adam. Wato na farko annadam, ko mutum ya zama to ya rinka jin takaicin zunubin da ya aikata a baya baya, in ya tuna ya rinka jin daɗi yana kolewa yana cewa ai ka ai mun gode, ai mun abun nan bai, to tuba ba ta yi ba. Na farko, matakin farko ya ji yana kashi yana da ya sani Wannan shine matakin farko. Sannan me? Ai sannan wato ya ciranci daga laifin in yana kan laifin ne. Yana kan laifin ya ji wa'azin ya yi nadama, ko kuma a lokacin hankalin shi ya dawo ya nadama abu, to kar ya ce sai ya gama. Ai to tunda dai na tuba amma sai na ƙarasa na yau ko sai na ƙarasa wannan, a lokacin ake son cak ya ciranci daga laifin. Mun gane? Sannan kuma wa an me yanwiya, sannan ya yi niyyar cewa Allah ya kula ba zai koma kan laifin ba, wato ya yi tawbatan nasuha. A'a, ba na tuba ne yanzu amma gobe zan, a'a, ba haka ake so ba. Ya yi niyyar gobe ma ba zan aikata ba, sai dai bai hana in goben wani dalili, amma dai a yanzu tabbas niyyar shi da ƙoƙarin shi da duk wani matakai da zai hana shi aikata ba ya ɗauka. Sai dai kila nan gaba kuma sai aka samu wani dalili daga cikin dalilai na shi ya rinjaye shi, ya je ya ƙara aikata, sai ya ƙara sabon tuba. Amma dai na yanzu ya yi niyyar ba zai aikata ko ba zai ci gaba da aikata laifin nan gaba ba, kuma iya niyyar shi ke niyyar shi kenan, niyya kubutacciya ingantacciya. To wannan ƙa'idoji kaga su ake buƙata a manyan zunubai, su ne ƙa'idodin da in ba su cika ba manyan zunubai ba sa kankaruwa da su. Sai cikon na huɗu, idan wannan duka guda uku nan idan tsakaninka da Allah ne, a'a mutum ne tariku sala, a'a bai yin sallah ne, ko ai mutum ne mai yana da kuɗin da zai je aikin hajji ya ki zuwa, ai yana da kaza, laifi ne tsakaninsa da Allah yake aikata wanda bai shafi haƙƙin wani ba. To amma idan ya shafi haƙƙin wani, shine bayan guda ukun nan sai ya ƙaro da cikon ƙa'ida na huɗu ko sharadi na huɗu, shine ne ai raddil mazalim, mutum ya mayar da wato abin da ya zalunta in na zalunta ne, ko kuma ya nema wato ya nema halatta abin daga wanda ya zalunce shi, ya nema ya halasta mai. In ya zalunce shi dukiya ne, to ya mayar mai da wannan dukiyar da ya zalunce shi, ko kuma in bai da shi ya neme shi ya yafe masa, ko kuma idan abin da ba ne mai ruwa ba ne, to wannan ya neme ya halasta mai abu. Kamar misali ya yi annabimancin shi, ai ba abu ne da zai mai ba ya ce to tunda dai na yi maka annabimanci ga annabimancin, a kaga ba mai ruwa ba, kuma shi ba abin ya ce ne zo ka rama ba. In zalunci ne na duka, za ka iya zuwa ka buɗe mai gadon bayan ka, dukan da na maka nan, in Allah ga gadon bayan na rama. In ya ce ba zai rama ba, shi kenan, ka yafe mutu. In ya ga dama ya ɗauko bulala ya rama abin da ka mai, ko ka cire mai ido ne ya ce to ga ido na ne ma rama, ka yi kisasi. To wannan kaga ya mayar kenan. To in ko ba haka ba, yana buƙatar me? Yana buƙatar mutum ya zamanto ya wato nemi shi wancan ya halasta mai abu. Ta yaya za a nemi ya halasta mai? Ta hanyar ya ce wane ka yafe mun abin nan, saboda me? Kamar annabimanci da muka ce, kaga ba abin ka ce ne, to kai ma tunda na maka annabimanci, je ka mun annabimanci, shi ke da mun yi wannan, kaga ba abin yi ba ne, ba abin ya maida ba ne. To irin wannan abin da ake buƙata dama sai ka nemi ya halasta maka. Eh to wane na yi annabimancin ka lokaci kaza, ko na yi maka kaza lokaci kaza, wane ka yafe mu, shi ke nan. Ko kuma in har ba maslaha in ka faɗi mai, ka san halin shi zai zama to akwai matsala, zai zama to ba zai yafe maka ba, ko kuma ba ma ba zai yafe maka ba, zai zama to wata kullalliyar gaba ne sabuwa za ta tashi, kila ba mai fahimta ne na addini ba, wata abu ne za ta faru kuma alaƙar da za ta yi muni, ba maslaha a ciki. To irin wannan sai ka nema mai, sai ka ce ka mai laifi, kana neman ya yafe maka. Wani irin laifi ne? Ni dai a'a na maka laifi, ka yafe mu. Eh, shi kenan. In ya ce bai yafe maka ba, sai ka faɗi mai, kuma ka san faɗi mai ɗin ba maslaha, abin da zai biyo baya zai zama to sai kar ka faɗi mai. In ya ce ma bai yafe maka ba, to shi kenan. Shi Allah ya gani, shi ba za a zalunce shi ba. In ya ce bai yafe ba, haƙƙin shi ne, ba za a ce to ai shi kenan ya yi banza ba. A kan ta karfa karfa, Allah bai haka. Zunubi ne da me la yatrukullah, Allah bai barinsa. Ka zalunci wani, Allah bai barin shi. Dama mun ce kamar yadda a kudukan sati kaza da suka wuce, ai wato zunubai ko.
Ya yi shirka da Allah ya mutu akan shirka, to Allah ba zai yafe mai ba. Sannan wanda Allah bai bari shine haƙƙin wani. Allah zai iya yafewa shi, amma kuma ba zai iya yafa haƙƙin wani ba, bai zalunci. Dan haka ba zai bar haƙƙin wani ya tafi a banza ba. Dole sai an san yadda aka yi da haƙƙin wancan. To sannan akwai wanda Allah zai iya yafewa, mutum ne haƙƙi ne tsakanin shi da Allah kuma ba shi bai kai shirka, to Allah zai yafe, bai damu ba. Mun gane? To amma kamar irin wannan, in ya ce bai yafe ba, za a biya shi abin shi. Sai dai Allah din yadda ya gani kayan tabbatan nasuha, shi bai gagara Allah bai zo maka da zanabi, ya zo maka da ladan da za a biya wancan. Sai ya ɗibo a fuskar shi ya biya shi. Ko ya tumbuzo wannan tuban da kai sai baka ladan tuban da ya isa a biya wancan in ba baka samu riba. Da haka saboda ai maslaha ka duba, in ko dan wajen faɗin ba akwai maslaha, dan ka faɗi mai ba komai, to ka faɗi mai wanda gaskiya lokaci kaza na yi gulman ka, musamman kila shi ma zai zama to wani karantarwa gare shi akan shi ma in ya ma wani irin wannan ya samu ƙarfin gwiwar da zai je nema tuba wajen wancan. Ka ce wallahi wani rana kaza mun ci nama ka, mun yi gulman ka, mun yi kaza, ko rana kaza akwai kuɗinka, wallahi kuɗin nan naka naira kaza da baka gani ba, wallahi na ɗauka matsala kaza nake da shi, ka yafe mu. Mutum mai fahimta ne zai ce eh to na yafe ma, ko kuma wani kaza ɗin nan da baka gani ba wallahi ni, amma gaskiya na yi nadama, in na samu zan ba to shi kenan ba komai, in ka samu ka ba shi kenan. Amma in ka san akwai wata kura da irin laifin in ta taso gaban da za ta kullu to ba a san lokacin warware ta ba, to lallai sai ka san dabaran da za ka yi ko eh musamman wasu abubuwan da ke da za ka ga irin su zina, kila wani ya yi zina da matan wani, kaga akwai ɓangaren da zai zama to musamman kila musamman dama ba wai cikin yaran cikin shi ba ne, ballantana ya ce eh to yanzu kaga wata kura, shi yasa Allah dai ka sani akwai matsaloli ko ɗayan nan ya shiru. Misali in har ya kasance Allah ya kaddara cikin kuma na shi wanda ya laifin ba na mai gidan ba, kaga wata kuran da banki ya faɗi
Amma ya ta zama hasumiya.
to gaba tsakaninsu, sannan matan maki da ya sake ta ko
Gaskiya.
yaran za su tozarta. To kuma amma in ya bari kuma yanzu wancan ba a san lokacin gushewar cutar ba, saboda ya riga ya kulla alaƙa tsakanin family ɗin da babu su da alaƙa, ya sa waɗanda ba maharamai ba za su zama maharamai. Wani ba maharamin wani ba ne zai zama maharamin wani, ba zai ci gado ba, zai sa ya zama to ya ci gadon wani ko shi a ci gadon shi. Wata kullum ya kulla wata abu ne wanda ɓarna ba a san bayan ta ba. Ko wanne ne ba?
Irin wannan ya za a
A to shi yasa tun farko mutum ya nisanci irin wannan.
Gaskiya.
Eh, irin wannan kawai sai dai rahama na Allah. Eh, saboda kawai dai wanda suka tuba Allah yana farin ciki da su. To kawai sai dai ta wannan janibin, amma dai gaskiya kaga abu ne da mutum ya cusa kanshi. Damejin da zai yi dameji ne wanda gyaran shi da wahala. Sauƙi sauƙin ta kenan a ce zinan kaɗai ya tsaya bai kullu da ciki ba. To shi ne ɗan dama daman shi. Kaga wannan ya yi dungu ya ce na dai laifi, kaga wannan ta tsaya a nan. In ya ce ya yafe shi kenan ko bai abin nan ba shi kenan. Saboda maslaha ba zai sake ta ba, zai kulla gaban da zai zama to kila ya kai ga ya ce ai wallahi ni ma sai na ɗau wani sako kaza ko. To kaga duk irin wannan. To kaga kuma yin shirin shi ba zai sa ya zama to ya kulla tsakanin wannan yaro alaƙa ko cin gado da kaza da kaza na sannan zai sa wannan mutumin ya zo shi zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar yaron. Alal karaha, ba dan yana so ba. Tunda yana ɗauka ne a matsayin yaron shi ne na wajibi ne ci da shi da kaza da kaza, da ya san ba yaron shi ba ne kila ba zai ci da shi ba. To yanzu abin zai ci gaba har zuwa lokacin da zai tsufa, kila ya ci gaba da mai hidima. Kaga ɓarna ce, dameji ne Shi kar mutumin da ya ji haka kuma ya ce to shi ke tunda dai abin za ta yi wahala kuma ba zan tuba ba, a'a, ka yi ƙoƙari ka tuba. Don haka malam yake cewa ko da wato laifuka sun kai kumban teku, insha Allah Allah subhanahu ta'ala zai kankare mai waɗannan ƙananan zunuban. Shi yasa mumuni mai sallah sosai da wahala ka same shi da zunubai. Shi yasa manzo Allah ya kwatanta ya ce kamar mai wanka sau biyar ne. Duk lokacin da tun daga alwala zuwa kai sallah ne, zunubai ba za a kankare maka. Ga waɗannan irin garaɓasan da za su biyo na alƙaɗin bayan sallah ɗin. To kaga a ce mutum yana kiyaye waɗannan, ai da wahala a same shi da zunubai. Ko? To shi yasa mutum ya zage da sai kare ji kasala, kar shaiɗan ya ruɗe shi. Shi yasa kaga mara yin sallah kuma yana cikin asara ko? Da haka sai ma ya ce thumma ya qara'u ayatul kursi, sannan sai mutum ya karanta ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, zuwa ƙarshe ko huwa al-aliyyul azim, zuwa ƙarshen ayatul kursi din. In ya faɗe ta, ita ma wannan tana daga cikin ayoyi da wato suke da falala daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Yanayin yanda da ita da fata, yanayin su falalar da suke da shi akan sauran ayoyi, musamman ayatul kursi, kaga ita aya ne wanda take tana da mala'ikun da suka rako wajen saukanta ba kamar sauran ba. Tana ne da falala ga sunan ga sunan ko kuma dama mun san tana daga cikin manya-manyan wato kariya na shaidanu da kaza da kaza. Eh, ayatul kursi ba, eh, kamar yadda shaidan ya faɗa ma Abu Huraira, ko bayan Abu Huraira ma da wani daga cikin sahabbai, kamar yadda wani hadisi ya ko misali yayin da ya kama shi lokacin da ya sata ko yana da satan da ya bashi wannan lakani, lakani mai kyauta ko, eh, amma ya faɗi ne na kwatan kai kuma ya faɗa gaskiya ko. Eh, to dan haka manzon Allah ya ce yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutum ya karanta ayatul kursi, mun gane ko, bayan kowace sallah ana son kar ka bar karanta ta bayan kowace sallah, haka kuma in za ka kwanta ma ka zama mai karanta ayatul kursi, Allah zai kawo mala'ikun da za su zama masu gadin ka. Shi yasa bawa mumini wanda yake ya san waɗannan babban matsalar da yanzu ake fama, wani zai karanta ba yaƙini, ba mai da hankali akan abu. Kawai dai ya karanta bai ma damu ba, a'a, shi me ma'anarta, a'a, yaya matsayin da kuma ya ma yarda cewa abin da manzon Allah ya faɗi din gaskiya ne. Yana daga cikin abubuwan da suke kawo illa. A'a, ka faɗe ta tunda ya fito daga bakin da ba ƙarya, ka faɗe ta with confidence, with full 100% confidence cewa abin nan da aka faɗi haka ne, kuma wannan abin na samu. To sai ga ko da yaushe in ka faɗi, sai ka ji ana malam mai gobe da isa a gaban ka ya fito wani ɗan uwan shi matsafi ko wanda bai irin waɗannan, a gaban shi za ka tsaya ka faɗi duk abin da za ka faɗi na gaskiya ba tare da shaye shi ko daidai da su kwance ba ka ji tsoron shi ba. Saboda ka san kana da abin da ka karanta wanda yake yaƙini Allah zai baka wannan kariya, kuma bayan da zai iya da kai haka sai dai kalle kai bai ba ta haka. Ai akwai masu kawo ma yan saboda wayannan masu gobe da nisa da kaza da kaza ko ai akwai masu kawo musu cikas. Duk mutumin da yake wa'azi akan shirka, ai kawo musu cikas yake yi. To me yasa bai gobe da nisan shi akan wannan ba? Ai ya kamata tunda suna kashe mai kasuwa ko to saboda bayan da zai da su, yan aikin da zai tura in sun je ma ba su iya ba, dole za su dawo. Saboda me? Masu yin suna da yaƙinin abin da suke faɗi cewa wancan bai da iko a kansu. Eh, sai dai abin da Allah ya so ya same su na jaraba, amma ba wancan ba, wancan bai isa ba. To don haka abin da ake so duk lokacin da za ka yi wata addu'a ko wata addu'a, duk abin da ya zo daga manzon Allah ko shari'a ko Allah ya ce kaza, ka faɗe ta da yaƙinin cewa wannan abu yadda manzon Allah ya faɗi hakan take, kuma ka yi imani da shi. Na sha kawowa kisan da ake kawowa daga Imam Ahmad cewa yana tawafi ko Ya dame shi da ya tuna hadisin manzon Allah na ma'u Zamzam ko na ruwan Zamzam lima shuriba ko abin da ka sha domin sa magani ne na kowane irin abin da ka sha da niyyarsa. Shi kuma yanzu gashi fitsari ne ma, shi fitsari ne yanzu cuta a gare shi. Normal fitsari ne wannan bai san ya yanke dawa. Tunda ya tuna wannan hadisin, yana da imanin zai iya zama tuwa maganin tsare mai fitsari. Kawai ya cika cikinsa da ya kwaka ga duk mutumin da ya sha ruwa mai fitsari zai karu, shi kenan. Sai da ya kai washe gari ya yi 24 hours kafin fitsari ya zo, saboda ne imanin shi da abin da bai fito daga bakin da la yantiqu anil hawa. To kullum babban abin da yake da muhimmanci wajen azkar, ka mai da hankali kan abubuwan da kake faɗi, ba kana karanta hankalinka na wani waje ba, kai baka san ma me kake faɗi ba. A'a, hankalinka na kan kalmomin da kake faɗi, kuma kana faɗin sa da yaƙini a zuciyarka wannan abun kariyar da Allah ya ce zai maka ta bakin manzon sa tabbas zai kare ka. Shi yasa kake faɗi da kyakkyawan niyya da ikhlasi, ba kana gwada Allah ba. A gwada Allah. Duk abin da za ka yi ga Allah, ka yi shi da yaƙini. Shi bautar Allah ana yin shi da yaƙini ne, ba da wato abin nan ba. Ba a yin bautar Allah ba da yaƙini ba. Shi yasa za ka ga rushewar masu ɗan interfaith ɗin, ba ɗan interfaith ta fuskar peace resolution ba, ba wa'annan ba, masu aƙidar interfaith ɗin. Mun gane? Eh, dan wancan ma ana kiran shi interfaith masu peace resolution, duk da bai kamata a kira shi haka ko. Eh, ya kamata a abin nan ne. Wancan shine da Larabci ake wahadatul adiyan, wai a ɗayantar da addini. Mun gane? A ɗayantar da addini, addini ya zama to shi ma wancan ai Allah yake bauta ma, shi ma wancan ai Allah yake bauta ma, kowa lalibe yake yi. A kai kake lalibe. Ha to in ka je wajen Allah sai ka gane kana lalibe ko irin wancan da ya ta tsagerancin su mutane ba su tashi gano shi ba, sai da ya ta ma shugaban ƙasa rashin kunya da ire-iren shi kuma suna nan da yawa. Eh, ko akwai wani gingime mamma da ya mutu kwanan nan, wani shi ma ɗan tafi ne a duniya, duk da akwai wanda akwai ahli sunnan da suka samu zamiya suke ta kare shi. Kaga ba daidai ba ne wai ka ɗauka addini ne, ai kowa shi ma lalibe ake, ba ce maka lalibe ko. Kaga irin na mutanen na ɗan uwanmu na yamma kenan ko ɗan uwanmu na yamma, na yammacin ƙasar nan, ana samun haka da yawa. Yana zuwa nan ne wai ya raba ƙafa, in an je lahira in nan ne daidai to yana nan shi ma, in ma nan ne daidai duka ne ya yi. Don haka shi bai abin nan ba, in ma nan ne to nan ma ai ya ɗan taɓa, kuma dama yana ya yi a nan, ya yi a nan, duka biyu yake yi, yana taɓa nan, yana taɓa nan. An je in nan ne daidai ba nan ba, to shi kenan ya shige nan. Ba ce maka na addini da haka.
Ko kuma ƴan uwan shi na nan, an je lahira ya su jawo.
Eh, ba a haka. Shi ana yin addini da yaƙini. Ana bauta ma Allah da yaƙini. Shi yasa kuma ka bauta ma Allah kana da full confidence din cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala, ai Allah shi ya ce inna dina inda Allahi islam. Addini a wajen Allah karɓaɓɓe shine addinin musulunci. Amma dukkan wani addini wanda ba bautan ba na Allah ba, ba addinin musulunci ba, sunan shi addini ne wanda yake ɓatacce, ba karɓaɓɓe ba. Eh, addini ne amma ba karɓaɓɓe ba. Karɓaɓɓe a wajen Allah shine musulunci. Da haka kai bauta ma Allah da yaƙini, ba da shakka kana wai bari a raba ƙafa in an je a tantance ba. In ka je za ka ya asara. Na sai malam yake cewa wato qul huwa wa qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Sannan mutum zai faɗi qul huwallahu ahad wa qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas bayan kowace sallah daga cikin waɗannan salloli guda biyar. To sannan lima rawahu an-Nasa'i, saboda wato hadisin da Imam an-Nasa'i ya rawaito wa Tabarani, wanda Wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qara ayatul kursi, dukkan mutumin da ya karanta ayatul kursi dubura kulli salatin, bayan kowace sallah, lam yamna'u min dukhulil janna illa an yamuta, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Mun gane? Eh, ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa. Yani lam yakun bainahu wa bainal dukhulil janna illa al-maut. Ma'ana babu abin da zai zamanto ya kange shi daga shiga aljanna sai in har bai mutu ba. In ko har za ka mutu, to za ka shiga aljanna. In dai mutum kowace sallah zai karanta ayatul kursi da yaƙini da sanin ma'anar da kuma yana da yaƙini a kanta, yana karanta ta da imaninsa ga Allah, to in dai ya mutu to shikenan. Rashin shigar ka aljanna an baka mutu ba, ba zai mutu ba. Za ta zo, to in dai ko har ka mutu, dama ai ba a shiga aljanna sai an mutu, to kana mutuwa insha Allah za ka shiga aljanna. Da haka kaga ashe kalma ce, aya ce mai tsada, kuma ga ta har ƙananan yara kowa ya iya. Da haka yana daga cikin ribar kafa da za ka ba ɗanka tun yana ƙarami, ya saba, ya saba, ya saba, lokacin da ya sallah sai ya karanta ta, ka tarbiyyantar da shi akan haka. To ko ana a maza a mata, ai wannan kwata-kwata cikin saƙon nawa ne zuwa ka kaddara kwata-kwatan ta minti gaba ba ta ba da lokaci misali, ai ba za ta taɓa kaiwa minti in dai mutum ya iya, sai dai wanda yake koyo. Ko mutum ya karanta ta, lasisin shiga aljanna ko kaga bai kamata a yi wasa da shi ba. Don haka wa fi hadithin akhar, a wani hadisi na daban, kana fi zimmatin lahi ila salati al-ukhra, dukkan mutumin da ya karanta ayatul kursi yana cikin amincin Allah zuwa ga wata sallar ta daban. Allah zai zama to shi ne ya tsaya masa. Waye zai isa ya da wanda Allah ya tsaya masa? Allah zai tsaya masa, shi ne gatan shi, shi ne mai kare shi har zuwa sallah ta gaba. In ka karanta daga sallar subahi za ta zama kariya gare ka zuwa sallar azhar, daga sallar azhar zuwa sallar asar kariya ce. Haka in ko kowace sallah kana karantawa, ina kai ina maganar sa aljanu ne, sai dai abin da Allah ya so ya jarabta ka na me, na jarabawa daga cikin jarabawa da yake jarabta bayan sa. Amma dai wai aljani wai yana da galaba a kanka, a ka riga ka ƙarfin shi, ko wani shekan ko menene, kai ko dan adam ne, shayatin ne ins wal jin, ka fi ƙarfin kowa, kana ƙarƙashin kulawa ne na Allah. Wa zai ja da Allah? Ba. To dan haka mutum ya iya ƙoƙari ya riƙe waɗannan a matsayin wato ga riban kafa. Na farko dai ka yi ibada, ga lada, sannan kuma ga kariya karan kanka, kai kanka, wanda rayuwar in ba ta ba irin wannan kariyar, kai ba komai ba ne, a banza za ka kare. To kaga ashe riban kafa ce, wato ga lada ga kuma wato me, ga samun kariya. Yace wa fi sunan, a sunan ya zo a cikin sunan, an Uqba bin Amir radiyallahu anhu, daga Uqba dan Amir, Allah ya kara masa ya kare, yake cewa amara ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aqra'a al-mu'awwadataini dubura kulli salati. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni, inji wato wa Uqba dan Amir, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce ni da na rinka karanta mu'awwidai ɗin nan guda biyu, kul a'udhu birabbil falaq da kul a'udhu birabbin nas, bayan kowace sallah. Da qad dallat hadhihi ahadith, malam ya ce waɗannan hadisai suna nuni ash-sharifa, waɗannan hadisai masu daraja suna nuni ala mashru'iyyati hadhihi al-adhkar, suna nuni zuwa ga shar'ancin yin waɗannan azkar ba'da salawatil maktuba, bayan salloli na farilla, wa ala ma yaqsiru alayhi min yaqsiru ala alayhi man qala min al-ajr wa thawab, sannan da abin da ke saruwa ga ɗan adam na daga lada da gwaggwaɓan wato lada da mutum yake iya samu bayan ya karanta a babun wato ƙara riban ƙafa. Sannan bayan bagi lana ko bayan bagi lana, ya dace a gare mu al-muhafaza alaiha, mu zamanto muna masu kiyaye waɗannan alkafin, wal ityanu biha, da kuma zuwa da waɗannan alkafin, ala sifatil warida, akan siffan da ta zo anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa anna atiya biha ba'da salami, sannan mu zo.
Aka gama sallah za a fara kawo ayatul kursi kaza, a kawo kaza, a kawo kaza. A'a, a lokacin da kana assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, daga lokacin suka fara, daga lokacin da ka fara daura su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har zuwa ka kai zuwa abin da ya sauƙaƙa gare ka. Mun gane ko? Qabla an naquma min al-makan alladhi sallayna fihi, kafin mu tashi daga gurin da muka yi sallah. Mun gane? Sai dai in wato kila ka tashi ka canza waje saboda ka samu wajen zama ne mai kyau, kila kun cunkushe da sauransu da abin nan. Amma haka kawai ana yin sallama kamar sai gare ka da allura, kai ana yin sallama ka fita kamar dama ka zo akan allura kake cikin sallah. To wannan yana daga cikin sifar munafikai ko? Eh, ba sa zuwa su yi sallah face suna kasalance, ba sa kuma ambatan Allah da yawa a cikin sallah sai ɗan kaɗan, saboda tsabagen ruwa da suke ma Allah. Wai suna ganin in suka ambaci Allah da yawa, ai sun ma kamba ma Allah ke, sun mai da Allah wani abu. Ai dama suna zuwa da ganin ido ne, ai Allah muka mai haka ai mun bai gata da yawa. Da haka ambatan Allah ma ba sa yi da yawa saboda tsananin ruwa. Kuma dama in kaga sun zo sallah to a kasalance. Shi ba abin da in kana son abin duniya in ta tare ta dame shi a ce gashi zai zo sallah, zai zo ya bauta ma Allah. To yanzu inda ka san duk wani kasalar duniya ka daura mai. Da haka ba daidai ba ne. Shi ne malam ya ce ai wala ko wala rattibaha ala hada tartib, kuma mu jeranto ta akan wannan tartibi da malam zai kawo nan gaba. Nan malam ya kawo su daga ciki. Insha Allah sati mai zuwa in mun zo, kafin mu wuce wannan gaba, za mu kawo sauran azkar ɗin da ake yi bayan sallolin nan, tunda nan malam ya kawo mana daga faɗin la ilaha illallah da sauransu ne, ko da Allahumma anta salam wa minka salam, waɗansu ya kawo mana. Kuma akwai waɗanda yake da buƙatuwan saboda mahimmancinsu a musamman wato azkar sabah wal masa, a azkar da ake yi safiya da maraice suna da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Tun daga kalmomin da za ka duba, addu'a ne wanda ko da a ce baka zo ka ɗaga hannu ka yi du'a'ul mas'ala ba, za ka ga wannan duk ya ƙunshi ma du'a'ul mas'ala. In dai kana yin waɗanda za ka ga gaba ɗaya saboda sun fito daga bakin mutumin da yake da jawami'ul kalima, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka ga duk wani matsalolin ka na rayuwa duniyar da lahira, in dai da za ka riƙa karanta wannan duk sun kunsa. Ba ina cewa kar ka yi du'a'ul mas'ala ba ne, mun gane, amma wannan suna da muhimmanci sosai mu zamanto mun kiyaye su. Shi yasa insha Allah mun zo sati mai zuwa za mu ɗauko Hisnul Muslim mu karanta daidai waɗannan abubuwa, waɗannan azkar ɗin da suke ta'allake ɗan uwan waɗannan wanda malam bai samu ya kawo mana su ba. A nan dama malam yana ce mana kullum ya yi littafin ne mai ai ala taklis, ya ɗan takaito, ya ɗan takaita da ya zaro wasu abubuwa ba duka ya kawo maka ba. Don haka za mu kawo su domin mu samu fa'idan waɗannan saboda muhimmancin su a rayuwarmu na yau da kullum, da mu da matanmu da ƴaƴanmu, musamman ƴaƴa da mata. Mutum ya zama to ya dage sun iya waɗannan kuma ya rinka sa ido kullum ya tabbatar sun yi har ya zama musu jiki, zai samu sauƙi a rayuwar shi. Ba haka ba, da shi da malaman da shi da marasa lafiya, likitoci a asibiti ne ko wajen ƴan kuma wanda zai fadare ne ya wajen ƴan duba da sauransu, an fitine shi a gida, to sun kulla auren zobe. Amma in ya samu waɗannan to ya samu warakan daga rigakafin da wahala kaga yana fama da ya je wajen wancan, ya je wajen wancan, ya je wajen wancan, wallahi iskokin sun ki. A in ka riƙe waɗannan, insha Allah za ka samu waraka. Allah ka samu dace, Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa, ka shirya da mu da shugabanninmu, ka kawo mana sauƙi na rayuwa ga baki ɗayan mu wanda suke cikin tsanani, Allah ka kawo musu sauƙi, wanda kuma suke cikin yalwa, Allah ka ƙara yalwata musu.